Barka da zuwa tashar tsakar gida.
An kai kayan lefen Mai Shadda, an sa ranar auren Lilin Baba da Ummi Rahab. Ina nan akan bakana, malam bai yi daidai ba. In ji Critics Official. A yanzu yanzu abokan aikin jaruman Kannywood da ke dab da shan biki, wato Abubakar Bashir Mai Shadda da Hassana Muhammad, sun yi ta wallafa hotunan akwatunan aurensu inda suke haɗawa da hotunansu game da yi musu fatan alkhairi. Tun kafin nan jaruman da kan riga da dama sun share tantama kan jita-jita auren sun da ake ta yadawa, inda suka tabbatar da za su yi auren, inda dukkan suka wallafa katin gayyatar ɗaurin auren nasu a shafukansu, inda Mai Shadda ya wallafa gami da rubuta: Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina farin cikin gayyatar masoya ɗaurin aure na, wanda kuma ba za su samu damar zuwa ba sai su taya mu da addu'a. Nagode. Ita ma Hassana ta wallafa a shafinta gami da rubuta alhamdulillah. A yau kuma sai ga akwatunan auren saiti huɗu na gani na faɗa, saiti uku masu ɗauke da akwatuna huɗu, saiti ɗaya kuma mai akwatuna biyar, wanda ya kama akwatuna 17 kenan cif makare da. Wannan shine aure da zai faru tsakanin ɗan fim da 'yar fim da za a yi bayan tsawon lokaci ba a yi hakan ba, wanda kuma ana yawan jifan jaruman da zargin kin yadda su auri junansu. Sai gashi Mai Shadda ya ba da mamaki, ya lalaba cikin 'yan matan masana'antar ya yi da ɗaya daga ciki. Za a ɗaura wannan aure ne na Mai Shadda da Hassana Muhammad a ranar Lahadi 13 ga wannan watan da muke ciki a masallacin Murtala da ke unguwar Hausawa, jihar Kano, da misalin ƙarfe 11 na safe. Da fatan Allah ya sa a yi lafiya ya kuma ba su zaman lafiya. Baya ga Mai Shadda da Hassana Muhammad, wasu 'yan fim ɗin kuma mawa sun sake shiryawa tsaf domin karya wannan rantsuwa ta 'yan fim ba sa auren juna, inda jarumi kuma mawaƙi Lilin Baba zai angwance da amaryarsa Ummi Rahab a bayan sallan nan mai zuwa. Mun samu labarin ta na aka kai kuɗin neman auren jarumar, inda su Alnu suka wuce gaba a cikin wakilan ango, inda aka ba su auren Ummi Rahab, aka kuma saka ranar da za a sha biki. Wanda banda wani ɗan akasi da tana an ɗaura auren, kamar yadda muka tattauna da ɗaya daga cikin waliyan amaryar, Yasir Ahmad, ya tabbatar mana da a cikin yadda Allah bayan sallah za a ɗaura wannan aure. Baya ga haka, wani bidiyo da Ummi Shehu ta wallafa ya ƙara tabbatar da shirin Lilin Baba na aure tauraruwar jarumar, inda aka gansu cikin mota cike da farin ciki, inda a ƙasa ta ƙara da maki gani ya kawo da idansa. Allah ya nuna mana wannan rana da rai da lafiya mu kwaso shoki. Baya ga haka shi ma ya sake Da fatan Allah ya tabbatar da wannan aure ya kuma ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. A nan kuma wannan malamin da ya tarayya da Nafisa Ishaq wajen kalubalanta Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ne ya fito ya sake magana, inda bayanin sa ya bayyana ya fahimci bai yi daidai ba da ya yi wa malam gyara a midiya, amma kuma yana nan akan bakansa cewa malam fa bai yi daidai ba kan batun cewa gaban mace ya fi ko ina muni a jikinta. Ga wanda bai ga bidiyon mu na baya ba, ya koma ya duba shi don fahimta cikakken batun.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu.
Jiya na wallafa wani bidiyo da na yi magana ko kwance na ja hankalin Sheikh Aminu Muhammad Daurawa akan wasu maganganu da ya akan mata da kuma cewar mace ba komai bace ba, ba duniya bace, saboda dai yana ƙoƙarin ya nuna mahimmancin ƙauracewa zinace-zinace da dai sauransu. Daga baya bayan na wallafa bidiyon, bayan ɗan lokaci, idan kun lura za ku ga cewa na sauke bidiyo ɗin, ba don komai ba saboda maslahar al'umma. Maslahar al'umma a nan kuwa shine shi babban malami ne, kuma sannan a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan mutum yayi kuskure ba sai ka yaɗa sirrin, wato ba sai ka yaɗa wannan kuskure ba. Na gane cewa yaɗa wannan abun kuskure ne, kamata ya ne contacting malam na bashi shawara. To amma abin da yasa na yaɗa wannan bidiyo din ba wani dalili ba ne ba illa guda ɗaya. Ba na son yan uwanmu mata kullun su ringa ganin cewa malamanmu na sunna wanda ake da hope da confidence a kansu suna amfani da platform ɗinsu na malanta suna faɗan misleading information, musamman information that is degrading to women. What I mean by degrading shine message da yake kaskantar da mace. Magana na gaskiya shine akwai kaskantarwa a cikin wannan maganar, kuma bai kamata mabiyan malam da masoyan malam, ni ma masoyin malam ne kuma ina karatu a ƙarƙashin malam, but amma abin da nake son mu fahimta shine bai kamata masoyan malam su rufe ido su faɗi maganganu munana su nuna cewa hassada ce ko wani abu ne da bai kamata ba ko so ake a tozarta malam. Ɗaya daga cikin matsalolin da muke fama da shi mu musulman duniya gaba ɗaya ma yanzu shine ba ma son a nuna illan malamanmu, ba ma son a ce malamanmu yayi kuskure, ba ma son a nuna wani tawaya tare da malamanmu. To abin tambaya a nan shine malamanmu annabawa ne ko malamanmu Allah ya kaddara cewa su ba sa kuskure a rayuwarsu? Ina son na ba mu wasu misalai guda biyu. Malam Jafar, Allah ya ji kansa, wallahi ni ganau ne ba jiyau ba, malam ya sha ba da fatawa bayan shekara 2 shekara 3 a cikin wa'azi, malam ya ce shekara 3 baya na ba da fatawa akan kaza kuma na gane ba gaskiya bace ba, na yi kuskure akan ta, da ya ga sabuwar fatawa na canja. Ibn Taymiyyah, ga wanda suke karatu a cikin ku kun san cewa Ibn Taymiyyah na da wani littafi wanda ya warware fatawa sama da guda 200 wanda ya bayar a lokutan sa na malanta, wanda yanzu mentality ɗinsa ya canja, ya zo ya kawo wannan ya gane cewa ya yi kuskure a wannan lokacin. Da haka mu dinga ɗauka cewa ma malaman mu ba za su yi kuskure ba, shi ma wannan kuskure ne akan kansa. Ku yi haƙuri idan akwai wanda abin nan ya so samu rai, wallahi ba burina ba ne na ɓata malam, burina shine na wanke malam daga wancan kuskuren da aka yi. Kuma da ba wai na sauka akan ra'ayina ba ne ba, a'a, ina nan akan ra'ayina na cewa malam abin da ya faɗa bai kamata ba, amma kuma na sauka daga ra'ayin cewa in posting bidiyo din saboda me? Saboda a samu maslaha a cikin al'umma. Amma duk wanda yake ganin an wa malam ba daidai ba yayi haƙuri, amma dole za mu faɗi gaskiya. Ita gaskiya amana ce Allah ya ba wa mai faɗanta, dole a faɗe ta, kuma dole idan an ga inda aka yi kuskure a gyara, ko da ko wanda ya kuskuren babba ne shi, sai a yi haƙuri.